والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد بن عبد الله وآله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, huɗubar da muka karanta a yau da harshen Larabci, wato yau 5 ga watan 7, wato Rajab, hijira 1444, wanda ya zo daidai da 27 ga watan 1 mailadiya, shekara ta 2023. Huɗubar tana magana akan amana. Amana. Bayan gabatar da godiya da yabo da jinjina ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, da kuma ƙara jaddada shaida da cewa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Sannan da biyuntawa, waton na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi da addini wanda a cike da umarni da riƙon amana. Mun shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa, har da waɗanda sun ka bi su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, ya bayin Allah, kamar yadda ya gabata, huɗubar tana magana akan amana, kuma an buɗe huɗubar da tambayar da wani mutum ya zo yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce ma Annabi, ya ma'aikin Allah, yaushe ne za a yi tashin alkiyama? Yaushe ne ranar tashin alkiyama? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan mutumi, a lokacin da aka riƙa cin amana, lokacin da ake tozartar da riƙon amana, lokacin da amana ta zan langabu, mutane suna cin ta yadda suka ga dama. To idan ka ga haka, to ka saurari tashin alkiyama. Idan haka ya faru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka jira tashin alkiyama. Mutumin ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, yaya ake tozarta amana? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a lokacin da watan an ka jingina al'amari ga wanda bai cancance shi ba, lokacin da an ka saka al'amari ga wurin da ba nan ya dace a sa shi ba. Kowane irin al'amari idan an ka aza ba inda an ka aza ba, an ka aza saboda galihu, saboda isa ko so, amma ba don cancanta ba, to wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Haka Annabi ya ce, idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Ya al'umma musulmi, Sai mu dibi rayuwarmu da yadda al'amuran muke gudana a yau. Wannan alama ta bayyana ko ba ta bayyana ba? Ta bayyana. Har komai, har wuraren addini, sai a aza abu ba inda ya dace a aza shi ba, don son rai, don son zuciya. Ba za a ci nasara ba. Sannan wannan ya nuna alama ƙarara daga cikin alamomi na tashin alkiyama. Wannan hadisin na karantar da mu cewa dukkan komai dole in ana so a ci nasara a aza shi inda ya dace da shi, a aza wanda ya dace da a aza shi ga wuri idan ana son a ci nasara. Ba za a jingina aiki, mukami, sai ga wanda ya cancanci mukamin nan, ga wanda kuma ya cancanci wannan aiki. Ba za a nuna so ko ƙauna ga wani a aza shi ga abin da ko wurin da bai cancance shi ba. Lokacin da al'umma sun kai haka, to babu shakka babu nasara ga rayuwarsu, kuma alama ce ƙarara na tashin alkiyama. Jama'a, tozarta amana dalili ne ƙarara akan waton tozarcin imani, tawayan imani da tawayan addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu imani ga wanda ba shi da amana, babu addini ga wanda ba shi da alkawali. Wannan hadisi sahihi ne, Imam Ahmad ya ruwaito da Imam Baihaqi. Jama'a, amana yana daga cikin halaye na gari, halaye na ƙwarai. Amana tushe ne daga cikin tussan addinai, kuma mu sani wato aiki ne ko kuma wato shi'ar ne bayyananne ga kowace al'umma wanda ka nuna falalatta ko rashin falalatta. Ma'ana, gane ci gaban al'umma da ɗaukaka al'umma, to ka dibi amana tsakaninsu. In suna da riko da amana, to alhamdulillah, wannan al'umma al'umma ce fadila. Amma lokacin da suke tozarta amana, to wannan al'umma al'umma ce fashila, babu nasara cikin wannan al'umma. Wajibi ne al'umman musulmi su faɗaka da irin hulɗar da suke yi yau da junansu da kuma hulɗar da suke yi waton da waɗanda ma ba musulmi ba. Matsawar ana son al'amuran rayuwanmu su daidaita, su kyautatu, to mu fara dibin amanonin da ke tsakaninmu. Bayan Allah, mafi munin cin amana shine cin amanar waton shugabanni ga talakawarsu. Ya jama'a, a lokacin da al'umma sun ka taru, sun ka zaɓe ka, sun ka aza ka bisa ga wani matsayi, to sun zaɓe ka ne domin suna tsammanin za ka yi musu adalci. Ya jama'a, a duk lokacin da ka kai ga wannan matsayin ba ka yi musu abin nan da sun ka zaɓe ka ba don shi, ba ka yi musu abin nan da a kai ne sun ka ɗora ka wannan abin ba, to wannan shine babban cin amana. Wajibi ne ga shugabanni Su ji tsoron Allah, su kyautatar da jagorancin da suke yi ga al'ummominsu. Idan mun ka dibi yadda rayuwa ke gudana a yau da yadda shugabannin da ya kamata su tausaya ma al'umma, yau shugabannin suke ƙirƙiro hanyoyin da za su ƙuntata ma al'umma. Shugabannin da ya kamata al'umma su ji sanyinsu, shugabannin da ya kamata al'umma su ga huskar rahama gare su, shugabannin da ya kamata al'umma su dafi kafaɗarsu su tashi, yau waɗannan shugabanni su ne suke dankwahe talakawansu. Waɗannan shugabanni a yau su ne suke gurfanar da wato talakawansu, madadin su share musu abin hawaye, a'a, har ƙara sa su kuka suke yi da ma abin da ya wuce kukan. Ba wani abu ba ne al'umma, jama'a musulmi, halin da ake ciki musamman a wannan ƙasa tamu hali ne na ban tausayi, ko ma a ce na tashin hankali. Hali yau da ake ciki na abin da ya shafi rayuwa na kunci da shiga cikin tsanani, dalili wannan canji da hukuma ta ƙirƙiro. Sanin kowa ne cewa canji ba abu ba ne sabo a al'ummar duniya. Kusan ƙasashe da yawa sun yi canje-canje, ba canji guda ba, ba ɗaya ba, ba biyu ba, amma ba a taɓa samun ƙuntatawa rayuwa, karya tattalin arzikin al'umma, shigar da al'umma cikin halin ƙaƙani kai, shigar da al'umma cikin sun zaɓi su je su yi fashi da makami saboda ƙuncin rayuwar da aka kaɗa su. Ba an ce ka je ka yi rashin gaskiya don ka faɗa cikin hali mawuyaci ba. Babu mimbarin da zai umurce ka da wannan ko zai baka shawara. Sai dai an mace mutane an kai su ga bango. Jama'a, kowa ya sani, yau ka tafi banki ka isko layi, ka ga irin layin da za ka isko, wasu nan bisa layi suke sallar subahi. Ta ko'ina babu inda talaka zai dafa ya ji sanyi ta kowane ɓangare. In ya tafi banki yana nan tsaye, aka wucewa da buhuhuwa na tsayin kuɗi waɗanda an ka an so ga waɗanda suke shafaffi da mai suna nan kwance, amma za su aika da buhuhuwa a je a canza. Kai kana cikin layi riƙe da ɗan dubunka 50, 20,000 wanda za ka yi cefane ka rasa. An kai ga yau babu mai ansat tsohon abin nan a takardar kuɗi, to kuma babu sabbin a hannu. Jama'a, mi ake son mutane su yi? Mutane sun rufe shaguna, ba za su anshi tsayin kuɗi ba, sannan sabbin ga ba su shigo hannu ba. Al'umman musulmi sun shiga cikin halin ƙaƙani kai. Da haka muna kira ga shugabanni su ji tsoron Allah. Allah yana a madakata, sannan yana ganin abin da suke aikatawa. Duk abin da mutum ya aikata, to ya jira sakayya. Ko da hukuma tana da kyakkyawan manufa ga yin canji, to ya kamata ta yi nazarin abin da wannan Canjin zai haifar zuwa ga talakawa. Mutane na nan cikin dazuka da kuɗaɗensu, ba su san banki ba, ba a shiga dazuzzuka an wayar da musu kai game da abin da ya shahi kai ajiya banki ko buɗe account ba. To yau an zo rana tsaka an ce dole ne su je su buɗe account, ba su san hanya ba, ba su san yadda za su yi ba. Sannan a ce ana tausayin al'umma. Jama'a, babu maganar tausayin al'umma, sai azabtar da al'umma. To haka waɗannan da abin ya shafa su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah ya isan da al'umma za su yi masu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ma'azu, ittaqu da'awatal mazlum, ka ji tsoron addu'a wanda an ka zalunta. Duk wanda yake da kuɗi ne ya tafi an ka ƙi ba shi damar canji, ya tafi da kuɗi ne ya sayi abinci babu, wallahi an zalunce shi. Duk wadda hukuma ta bari har ya kai ga lokaci ya wuce ba a canza masa kuɗinsa ba, kuɗin da ya shekaru yana biɗa, yau a zo a ce waɗannan takaddun sun zan shara, wallahi an zalunce shi. Wallahi iya addu'a Allah zai karɓa. Duk wanda adda hannu cikin wannan kunci, in ya ɗaga hannu ya ce Allah, an zalunce ni, an ci haƙƙina, Allah zai share mishi hawaye. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa bainaha wa bainal lahi hijab, babu shamaki tsakanin addu'a wanda an ka zalunta da Allah, babu shamaki. Ko da wannan da an ka zalunta kahiri ne, in dai zalunta shi an ka yi, ya ce Allah ya isa, ko ya ce Allah ka isan min, Allah zai isan masa, domin haƙƙinsa an ka ci. Da haka wajibi ne ga waɗanda abin ya shafa su ƙara tsawaita lokacin canji, su tsawaita kamar yadda sauran ƙasashen duniya ke yi, a tsawaita a ba da dama mutane su canza kuɗinsu, a ba da dama a ci gaba da ansa tsahin kuɗin har zuwa lokacin da za a yi zato ko tabbatar da cewa an canza kuɗaɗen gaba ɗaya. Duk kuɗin da ya shiga banki, tsohon kuɗi gada ya fito sai dai sabo. To haka aka sani kuma haka aka canji a duk inda aka yi. Amma a sa ƙurarren lokaci cikin 'yan watanni babu wayar da kai, babu shiga cikin ƙauyuka, babu ɗaukan mataki ƙwaƙwara na aga mutane sun yi canji, sabbin kuɗin ga ba a bugo wadatacci isasshe ba, sannan a zo a sa ƙurarren lokaci, wallahi zalunci ne. Ka faɗa ma kowa wannan zalunci ne. Sa'an nan Allah baya barin haƙƙin wanda an ka zalunta sai ya cire haƙƙin nan a bisa ga wuyan azzalimin da ya cuce shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora maka amana kuma ya wajabta maka yin aiki da wannan nauyi da ya aza maka a wajen kyautatar da rayuwar al'umma, ba saka al'umma a cikin yanayi mawuyaci, cikin yanayi mai tsanani. Bayin Allah, amana bata taƙaita ba kawai akan a baka ajiya kamar yadda ajiyat, ko a baka bashi kamar yadda bashin. A'a, Amana, dukkan ayyukan ibada da Allah ya aza mana to amana ne, Allah zai tambaye mu. Ka shiga ban ɗaki ka yi tsarki, babu wanda ya sani ka yi na ƙwarai ko ba ka yi ba sai Allah, amana ne. Arwala amana, wankan janaba amana, sallah amana, zakka amana, azumi amana. Bayan Allah, amana ta shahi zamantakewa tsakanin aboki da aboki. Magana wagga da abokinka zai faɗa maka amana ce. Waya wagga da muka hulɗa da ita amana ce. Baya halasta ka ɗauki wayar wani ka buɗa ba tare da izininsa ba. Baya halasta mutum ya faɗa maka magana tsakaninka da shi ka ta ka faɗi wannan magana ba tare da izininsa ba, in kai ka ci amana. Saboda haka amana, wato da ma'anarta faɗaɗɗa, shine waton kiyayewa da sirruka da ama'a da kuma haƙoƙi wanda a tsakaninka da abokan hulɗarka gaba ɗaya da tsakaninka da Ubangijinka. Yana daga cikin amanoni, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana, shine amana auratayye tsakanin ma'aurata guda biyu, zama ne na amana. Baya halasta kowanensu ya bayyanar da asirin wani. Baya halasta ga mace ta faɗi asirin mijinta, musamman na kwanciya, kamar yadda baya halasta ga namiji ya bayyanar da wata asirin matarsa, musamman na kwanciya, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce waton mafi muni matsayi a wurin Allah a ranar tashin alkiyama shine mutumin da waton zai tafi ga matarsa ya yi kwanciya aure da ita, ta amince ta ba da kanta ita ko gare shi, amma ya je ya tona sirrin ta ce ga wadda take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu maci amana ko kuma mutum mai mummunan matsayi a ranar tashin alkiyama irin wanga mutumi. Koda da wasa, koda ta hanyar wasa, baya halasta ka ce ga da matarka take ko ga wadda kuke yi a wurin kwanciya, ko da ta wargi. Idan kai haka to ka shiga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa ka hi kowa mummunan matsayi a ranar tashin alkiyama. Bayan Allah, muna roƙon Allah maɗauke sarki, wannan yanayi da muke ciki a wannan ƙasa tamu mai albarka na shiga cikin hali na ƙuncin rayuwa, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kawo muna makaraji na alheri. Allah kawo muna mafita. Babu shakka al'umma suna cikin yanayi na wahala, kuma babu wanda zai fidda mu cikin wannan yanayi in ba mahaliccinmu ba. Addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya umarce mu mu roƙe shi, zai karɓa mana komi tsanani komi wuya. Ko da kuwa mu ne da kanmu mun ka jawo ma kanmu, to in mun koma mun roƙe shi zai karɓa muna. Ya Allah, mun tuba. Ya Allah, yanayin da muke ciki ko tabancin ƙuncin rayuwa na fashi da makami da kidnapping, ya Allah, ga kuma wata musiba ta canji. Ya Allah, duk waɗanga musibin ba su buwaye ka ka kawar da su ba, Allah ka kawar muna da su. Ya Allah, ka kawo muna sauƙi. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa. Ya Allah, muna tawassuli Ga siffofinka maɗaukaka, ya Allah ka kawo muna sauƙi. Ya Allah, bayinka waɗanda suke ta wahala a wajen ganin sun canza guminsu, wahalar da sun kai shekara da shekaru, ya Allah kar ka taɓar da su. Allah ka ba su mafita, Allah ka kawo musu sauƙi. Ibadallah, inna Allah ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsi المتعالي بعظمته ومجده، وثنى بملائكته الكرام، وثلث بكم معاشر المسلمين فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وعلى الخلفاء الأربعة الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وأنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الإسلام يا رب العالمين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة.